Maryam, dalilin da yasa na kira ki nan, akwai maganar da nake so mu yi da ke mai muhimmanci.
To, wace irin magana ce wannan kenan?
Maryam, ina son ki sa kunnen basira da hankali ki saurare ni akan maganar da nake so in gaya miki. Maryam, na tsaida mata za a kai min baiko. Aure na bai wuce saura mako ɗaya ba.
Matar Haidar, matar Haidar, matar Haidar, matar Haidar.
Matar Haidar mai tilasta wa soyayya.
Matar Haidar.
Ya baki dukan yarda, kin yi masa muguwar sakayya.
Maryam, dalilin da yasa na kira ki nan, akwai maganar da nake so mu yi da ke mai muhimmanci.
To, wace irin magana ce wannan kenan?
Maryam, ina son ki sa kunnen basira da hankali ki saurare ni akan maganar da nake so in gaya miki. Maryam, na tsaida mata za a kai min baiko. Aure na bai wuce saura mako ɗaya ba.
Me kake nufi, Haidar?
Maryam, ina nufin za a yi min aure, aure na bai wuce saura mako ɗaya ba.
Haidar, ina son ka. Haidar, ina son ka. Haidar, ina son ka. Babu wadda ta isa ta aure ka, don duk wadda ka aura ni ce ajalinta.
Maryam, na san kina so na, kuma na san kina ƙaunata. Amma ina so ki haƙuri da jarrabawar da Allah ya ɗora mana. Ni kaina wadda nake so in aura, ban san yadda aka yi ba na kama da santa. Ba so na ba ne, amma don Allah Maryam, ki haƙuri.
Haidar, kada ka kawo min wannan zancen don ba zan iya ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maryam, bai kamata a ce kina faɗin irin waɗannan kalamai ba, saboda ke musulma ce, kuma duk musulmi na ƙwarai ana son ya ɗauki ƙaddara mai kyau da mara kyau.
Haidar, kar ka mance kai nawa ne fa, ni taka ce. To gaskiya ba zan iya ba, duk wadda ta aure ka ni ce ajalinta.
To, ni dai na kira ki ne domin in gaya miki, saboda kada ki jiya ki ce ban gaya miki ba, na ci amanar ki. Kin ga tafiyata.
Matar
Ƙawata.
Na'am Maryam.
Kin ji wani mummunan labari da ya zo min daga bakin Haidar?
Mummunan labari kuma? Subhanallahi. Maryam, ban taɓa ji kin ce Haidar ya faɗi mummunan labari ba sai da alkhairi. Yau kuma wannan shine karo na farko da zaki ce Haidar ya faɗi mummunan labari. Me yake faruwa?
Kusan haka ne ƙawata. Haidar yana son ya sa rayuwata cikin wani mummunan hali.
Har yanzu ban gane me yake faruwa tsakaninki da ke da Haidar ba. Sauran fa kaɗan yanzu mu dinga kiranki da matar Haidar. Menene haka, Maryam?
Haidar ya tsayar da matar aurensa, ba ni ba. Yanzu ma haka aurensa bai fi sauran mako ɗaya ba.
Ban gane Haidar ya tsaida mata aure ba. Kina nufin aure zai yi ba ke zai aura ba? Amma ku da Haidar ya cika babban azzalumi mayaudari. Duk soyayyan nan da kike nuna mishi shi ma yana nuna miki? Shi ne zai yaudare ki haka ya je aure wata ba ke ba?
To ƙawata, yanzu menene mafita?
Zo ki ji.
Kayan duniya za ka bar shi ka koma ga Allah. Matar Haidar, ki tuna kina yin sallah. Ita soyayya ko babu asiri za ta yi tasiri. Mallakar miji ana yi ma da jan aji. Matar Haidar, matar Haidar, matar Haidar.
Assalamu alaikum. Ƙawata Maryama. Ya kike? Lafiya lau wallahi. Na ga kiran ki wallahi, but amma ki haƙuri, na ɗan ɓata miki lokaci ko?
Na san za ka yi mamakin ganina daidai wannan lokacin.
Gaskiya ne Maryama, amma ba zan so in ɓata lokaci ba, ina jin ki.
Yauwa abokina, ina son ka samo min labarin wadda Haidar zai aura.
In don wannan ne ai baki da matsala. Bestie Maryama, baki da matsala, an kai ƙarshe insha Allah, ko ƴar gidan uban waye ce sai na nemo miki ita.
Allah, insha Allah baki da matsala. Na ce ba a samun ɗan wani abu nan so da in ɗan samu mai sha ruwa ko in sa kati.
Za ka ji ni.
Ok, to shi kenan.
Ita rayuwa komai da lokacinsa. Duniya ce.
Faisal, yanzu abin da Haidar ya yi min ya min adalci.
Maryam kenan. Haƙuri zaki, ki ɗauki ƙaddara. Ke musulma ce fa. Kin san ƙaddara mutum yana ɗaukar ta mai kyau ko mara kyau, Allah yana jarabtar shi. To ki ɗauki wannan ita ce ƙaddarar rayuwarki, ki yi haƙuri.
Gaskiya Faisal, ba zan iya rayuwa ba Haidar.
Tabbas ya zama dole ki koya ma zuciyarki haƙura da shi.
Gaskiya zuciyata tana da barazana idan babu Haidar a cikinta.
Tabbas ko yadda kika san kin koya ma zuciyarki san Haidar, ya kamata ki koya ma zuciyarki cire shi.
Shikenan, zan gwada in gani in zan iya.
Ba zan so ki damu ba. Ko da akwai wata matsala, za ki iya ɗaga waya ki kira ni. Ni kuma a duk halin da nake ciki zan yi ƙoƙarin zuwa domin in ga na biya maki maganin wannan matsalar da ke damunki.
Safina ki ce mini ni kike so, za na ji daɗin rayuwa. So in ya kai so masoya za ka ga sun yo shakuwa. Safina ki ce mini ni kike so, zai yaye mini damuwa. Mun yi kama so ne sila har ana ta kiran mu da ‘yan uwa. Alkawar amanar ki zana riƙe, tattaɓa ki da shi mu fafata. Safina ke ce gare ni dole ne na yau bayani na zarce sa'anni. Karki bar ni zo ki ja ni inuwar ki sai ki kai ni mai ciki da furanni. Zo ki saurari bugun numfashi da ke cikin zuciyata.